Waƙar da na yi wa Jonathan ta jefa ni a ruɗani, in ji mawaƙi Nazifi Asnanic. Fitaccen mawaƙin nan Hausa Nazifi Asnanic ya bayyana wa BBC cewa cikin tarihin waƙoƙin da ya rera, ba zai taɓa mantawa da waƙar da ya yi wa Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba. Duk da dai mawaƙin ya ce ya fi ƙaunar waƙar da ya yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ya ce wacce ya yi wa Jonathan ta yi matuƙar tsaya masa a rai sakamakon halin da ya faɗa bayan nan. Fitaccen mawaƙin ya sanar da hakan ne a hirar da ya yi da BBC kai tsaye a shafinsu na Instagram, kamar yadda ya ce ya rera wa Jonathan waƙa ta yi ƙarfi, amma shekarar 2015 ta iso, masu son Buhari sun taru sun yi min yawa. Asnanic ya ce a lokacin ya shiga rudani saboda waƙar Jonathan ta ƙi bacewa, gashi kuma muna son mu yi tallan Buhari, wannan yasa ba zan iya mantawa da waƙar ba, in ji shi. Nazifi ya ce bai taɓa da na sanin yin waƙar ba saboda zamanin mulkin Jonathan ne ya rera ta, ya kuma ƙaunaci yadda ya rubuta ta. Haka zalika shahararren mawaƙin ya tabbatar da cewar waƙar da ya rera wa Kwankwaso ba za ta taɓa ɓace masa ba. Ya ƙara da cewa yana matuƙar jin daɗinta kuma yana alfahari da ita. Kowace ƙasa na ziyarta, kafin a faɗa min wata waƙa ita ake farawa da ita. An dai haifi mawaƙi Nazifi Asnanic kimanin shekaru 33 da suka gabata a Durumin Iya da ke jihar Kano. A nan ya fara karatun allo da na boko. Cikakken sunansa ko shine Nazifi Abdulsalam Yusuf, amma ya samo Asnanic ne ta hanyar ɗauko wasu baƙaƙe daga sunayen mutane uku. Fitaccen mawaƙin ya ce ya fara waƙa ne don san da yake bayar da gudunmawa ga al'umma, amma kafin nan ya kwashe lokaci mai tsayi yana rubuta waƙa kafin ya fara rerawa. Sannan a ƙarshe mawaƙin ya ce tsoron kyamara ce kawai ta sa baya fitowa a fina-finai.